Assalamu alaikum, barkamu da haka. Ci gaba da kawo muku rahoto dangane da shi wannan yaro da ya ƙone, wato Mahmud. Alhamdulillahi, yau mun yi sa'a mun ga ainihin mahaifinsa saboda mu ji yaya ma abin ya faru. Mun zanta da mahaifin nasa, ya yi mana bayani, sai dai za a yi haƙuri, sautin mun dan samu tangarɗan sauti, bayanan ba su fito da kyau ba kamar yadda ya dace, amma ga abin da mahaifin yake ga mana yadda lamarin ya faru.
Tabbatarwa ko shi dan akwai wutar, akwai kuma fetur kamar yadda aka yi magana, amma me ya sandar ɗin abin da ya faru?
Ba ku dai sani.
Wallahi mu ba mu sani.
Shi ma bai iya buga bayani.
Yana bai iya gaya mana ba, bai iya gaya mana ba.
Allahu akbar.
To ya yi ƙoƙarin fita, sai kawai ƙofa ta datse.
Inna lillahi wa
Sai bango aka fasa, aka fito da yaron.
Kamar yadda kuka ji daga bakin shi mahaifin cewa su ma dai ba sani ba, yaron da shi kaɗai ne, ana tunanin fetur ɗin ne ko kuma wutar lantarki, amma dai lokacin da wutan ya kama shi, inda kuma yaron yake akwai fetur tunda suna amfani da injin niƙa ne, to sai kofan da yaron zai fito sai ya datse, yaron ya yi dinga ihu kuma ana jin kururuwa. To nan dai sai da aka fasa bango kamar yadda mahaifin yake gaya mana, sannan aka ainihin fito da yaron. Kuma na tambaye shi me yasa ba su tafi asibiti, ya ce halin da ake ciki ne na yanayin gari babu, kwanan su 9, sannan Allah ya taimaka aka so aka sa wannan rahoto, sannan al'umma annabi suka kawo taimako aka kai shi ainihin asibiti. Kamar yadda kuka sani, yanzu haka yana ainihin shika. To akwai wata Hajiya Halima, no, Hajiya Amina, wadda ta kawo, ta ba da kuɗi aka so musu abinci. Kamar yadda aka gani, abincin ana fitowa da shi daga ainihin ofis ɗinmu inda aka sa a keke napep. Sannan kuma ya yi godiya ƙwarai da gaske ga da yadda ainihin al'umma suka ainihin taimaka. Za a yi haƙuri, kamar da na ce ne mun zanta da shi, to amma da muka zo haɗa rahoton sai muka ji muryar tasa, ko kuma in ce na'urar namu ta ɗan samu matsala gurin ainihin murya, to shi yasa muka bijiro da abubuwan da ya faɗa. Kuma ya gode ƙwarai da gaske dangane da yadda al'umma suka taimaka, domin gaskiyar magana shi har ya cire rai, to amma kuma ya yi godiya ga Salinga TV da kuma al'umma ƙwarai da gaske wanda ainihin suka ainihin taimaka.
Eh, gaskiya.
To a cikin kuɗin sai na fuskanci ba a ba da kuɗin cefane ba.
Ayya.
To sai ni ne hikima na rage abu ɗaya a ciki.
Na'am.
Ga abin da sa nake rikodin dan ta gani ne.
don ta gani, Haka.
Yauwa. To ga 5,000.
To, Alhamdulillah.
Riga ka gani ya kai. Domin a cikin lissafin ba sai na ga ba za a samu kuɗin Da ko ina da ko ina, kuma har yanzu kofan taimako a buɗe yake, domin al'umma gaskiya suna ƙoƙari, suna ci gaba da ainihin taimakawa.
Na yadda da shi ƙwarai da gaske.
Godiya ta musamman musamman ga shi Honorable Ismaila a ɗan majalisar tarayya na Kaduna, sannan kuma ga Alhaji Shehu ABG, ga al'umman dai suna da yawa ƙwarai da gaske. In Allah ya so ya da nan gaba za mu bujuro da duka, duk da wani sun ce kada ambaci sunansu, wanda ba za a ambaci sunansu ba dai mun gode, wanda kuma za mu ambata ɗin dai ba an yi ne don a ce ko sun yi riya ba, a'a. Allah ya sani akwai masu, Allah na son masu kyauta ɗin kuma su bayyana, kuma akwai wanda suke kuma a ɓoye, kuma duka dai Allah ya ce duka dai za a taru a cikin ladan, Allahu a'lamu. So kuma dai menene, kofan taimako da yana nan a buɗe, ga namban waya ga kuma account number wanda za a riƙa ainihin ci gaba da taimakawa. Allah ya saka da alkhairi. Za mu sake leƙawa shi ka kuma mu kawo muku condition ɗin da yaron yake ciki. Ubangiji Allah ya bashi lafiya tare da sauran al'umma baki ɗaya. Assalamu alaikum.